Yara yara,
Iye iye.
Gata nan, gata nan ku.
Tazo mu ji ta.
Gata gata nan ku. Tazo tazo mu ji ta. Gata gata nan ku. Tazo tazo mu ji ta.
Shirin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ce akan wata yarinya Yalwa da tsohuwa da sarki. An yi wata yarinya mai suna Yalwa, tana da ƙawaye da yawa. Wata rana sai sarkin garinsu ya umarci 'yan matan garin su je su rafi su kamo kifi, bisa sharaɗin cewa duk wanda ta kamo kifi ta yi masa miya mai daɗi, ita zai aura. Daman sauran 'yan matan nan sun tsani Yalwa, saboda haka bayan sun kamo kifi sai suka haɗa kai suka jefa ta a cikin kogin ta nutse. Da farko har ruwan zai tafi da ita, to amma ta yi sa'a wata tsohuwa ta zo ta tsamo ta. Wannan tsohuwa kuwa tana da baiwa. Yalwa kuma ta kwashe labarin duk abin da ya faru ta gaya mata. Tsohuwar nan ta ji tausayinta, nan da nan ta kama wani ƙaramin kifi ta bata, kuma ta bata wata 'yar tukunya. Ta ce mata idan ta je gida ta sa wannan kifi a cikin tukunyar ta rufe, ta kiwata shi. Washe gari da Yalwa ta buɗe tukunyar nan sai ta ga wani babban kifi a ciki. Ta yi mamakin yadda kifin nan ya girma haka. Ta kama kifin nan ta dafa, ta ɗauka ta nufi fada. Kafin ta je an soma biki har an rufe ƙofa, sai ta roƙi dogarai suka buɗe mata, ta shiga. Kafin zuwanta sarki ya riga ya ɗanɗana dukkan miyan da 'yan matan nan suka kai, amma babu wacce ya gamsu da ita. Saboda haka Yalwa ta kai tata, sarki bai so ya ɗanɗana ba, sai da tsohuwar nan ta matsa kusa da shi ta raɗa masa cewa ya kamata ya ɗanɗana. Sarki ya taɓa ya ji miyar nan ta Yalwa da zaƙi zaƙwai abin ban mamaki. Ba da ɓata lokaci ba, washe gari sarki ya bayyana mata buƙatarsa ta aure. Ya ce in ta yarda ta je ta shaida wa iyayenta a ɗaura musu aure nan da kwana 2. Yalwa ta tafi tana kuka saboda baƙin cikin maraici, domin tuni mahaifanta sun mutu. Ta fara zancen zuci tana cewa, kaico, yaya zan yi da raina? Yanzu gani bani da iyaye. Can sai ta kama waƙa tana cewa, ke tsohuwan nan mai ceto, ke tsohuwan nan mai baiwa, sarki ya ce zai aure ni. Ke tsohuwan nan mai ceto, sarki ya ce yana so na, amma gashi bani da iyaye. Yaya zan yi? Can sai ga tsohuwar nan ta bayyana, ta ce mata, ki daina kuka, kar ki damu, komai zai yi kyau. Ta umarce ta da ta je ta samo ƙwari guda 2 ta kawo mata. Da ta kawo sai tsohuwar nan ta mai da su mutane, mace da namiji, wato sun zama iyayen Yalwa kenan. Daga nan sai suka tasamma fada aka ɗaura aure. Nan fa sai ƙawayen nan na Yalwa suka ji kunya, suka nemi gafararta. Yalwa kuma ta yafe masu saboda halinta na haƙuri. Ita da ƙawayen nan suka zauna lafiya har kowaccensu ta yi nata auren. Sai dai akwai ɗaya daga cikin ƙawayen nan mai mugun hali, ba ta daina jin haushin rasa auren sarki ba, saboda ƙyashi da hassada sai ta shiga ƙulle-ƙulle da haɗa husuma domin ta kashe wa Yalwa aure. Ba abin da take so a duniya kamar ta ga auren Yalwa da sarki ya mutu. Wata rana ta kama hanya ta je fada da nufin kashe Yalwa, amma ba ta yi nasara ba. Dogarai suka kama ta. Duk da cewa ta so kashe Yalwa, amma ita Yalwar ba ta so hukunta muguwar ƙawar tata ba. Ta roƙi mijin ya ƙyale ta domin ƙila ta gyara halinta. Sarki ya yarda, ya kuma tara mutanensa kaf, ya kuma shaida musu matuƙar ƙaunar da ke tsakaninsa da Yalwa. Ya tabbatar musu har ita kanta cewa a koda yaushe iya ransa zai yi duk abin da ya dace don ya kyautata zama da soyayyar da ke tsakaninsu. Ƙurungus kan kusu. Yara yara, tun da muna da sauran lokaci, bari mu ɗora da wannan tatsuniyar. Tatsuniyar tamu ta gaba tatsuniya ce akan kwaɗayi mabuɗin wahala. Wata rana Mutuwa ta je wani ƙauye da saniya. Wata rana Mutuwa ta je wani ƙauye da saniya ta turke, tana neman wanda zai sayi wannan saniya a ƙauyen. Mutanen suka tsorata baki ɗayansu suka ƙi. Can sai Gizo ya dubi Mutuwa ya ce shi yana so. Suka yi yarjejeniya a kan baɗi Mutuwa za ta dawo ta yanke kunnuwar Gizo, wato kunnuwan sun zama kamar da su zai biya kuɗin wannan saniya. Nan da nan sai Gizo ya yanka saniyar, shi da matarsa Ƙoƙi suka dafa, suka ci, suka ƙoshi. A kwana a tashi shekara ta kewayo, sai ga Mutuwa ta zo neman biyan bashi. Ta fara cigiyar wadda ya sayi saniyarta. Ta shiga gari tana cigiya har ta kai gidan Gizo. Gizo na nan, amma kuma ya gaya wa matarsa Ƙoƙi ta gaya wa Mutuwa cewa ya yi tafiya, amma kuma ya ɓoye ne a cikin ramar da aka shuka tsakar gidan. Saboda haka ne da Mutuwa ta yi tambaya, sai Ƙoƙi ta gaya mata cewa ai mijinta ya yi tafiya, doguwar tafiya, bai dawo ba. Mutuwa ta yi mamakin jin haka, ta ce, "Yaya Gizo zai yi tafiya bayan kuwa mun yi alkawari a kan yau ne lokacin haɗuwarmu?" Saboda haka sai Mutuwa ta tuna da wata dabara wadda za ta yi ta kama Gizo. Sai ta tafi kasuwa ta sayo ganga, ta zo gidan Gizo, ta yi ta kaɗawa tana waƙa tana cewa, "Ina Gizon yake, Ƙoƙi, ina Gizon yake?" Ƙoƙi ta fito tana nanata cewa, "Ai mai gidana ya yi tafiya, yau wata 3 kenan bai dawo ba." Mutuwa ta san Gizo yana da wayau, saboda haka ta ce wa Ƙoƙi, "Kin ga kuwa Gizo ya tafka asara, inda yana nan zan ba shi wata saniyar ne. Da mun yi haka ɗin sai in tafi in dawo baɗi in karɓi kunnuwa biyu." Ƙoƙi dai ta zauna a kan cewa mai gidanta ya yi tafiya, amma da Gizo ya ji zancen Mutuwa za ta ba shi wata saniyar, sai kwatsam ya fito yana cewa, "Ai ga ni nan, rabu da Ƙoƙi, ƙarya take, ina nan." Da fitowar Gizo sai Mutuwa ta kama shi ta yanke kunnuwarsa. Nan ta yanke su a gurguje ta yadda Gizo bai san ko wane ne ya yi masa wannan shigan sauri ba. Ya ma zaci Mutuwa ce ta turo ɗanta ya yi wannan aiki. Har yau dai an ce Gizo yana can yana jinyar yanke masa kunnuwa da Mutuwa ta yi. Duk mutanen gari suka yi ta wa Gizo dariya da ba'a suna cewa, "Ai ga irin ta nan, kwaɗayi mabuɗin wahala." A taƙaice dai ba wanda ke tausaya wa Gizo akan abin da ya same shi. Ƙurungus kan kusu. Yara yara, da fatan kuna biye da mu a cikin waɗannan tatsuniyoyi. A madadin cibiyar Dr. Bukar Usman wacce ta wallafa wannan littafi, sai jami'in da ya haɗa mana sautin shirin Abubakar Abdulaziz. Ni Aminu Jibril Gwadabe ke mana fatan alkhairi.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Yara yara.
Iye iye.
Gata nan Gata nan ku.
Tazo mu ji ta.
Gata gata nan ku. Ta zo, ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo, ta zo mu ji ta.
Shirin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ce akan Tasalla mai kifi. Tasalla mace ce wadda ke zaune a wani ƙauye mai suna Saladuna. Tana kiwon wani kifi babba, ta daɗe da wannan kifin har sun saba da juna. Tasalla tana ciyar da kifin a kullum gwargwadon ƙarfinta. Saboda sabon da suka yi da juna, har yakan riƙa yin tsalle yana wasanni a jikinta. Wata rana Tasalla ta yi tafiya, sai mutanen ƙauyen nan suka kama kifin nan nata suka cinye. Kowa yana maganar ya ji daɗin naman kifin nan. A kwana a tashi Tasalla ta dawo, sai ta nemi kifinta sama da ƙasa. Ya ɓata. Ta yi tambaya da cigiya ko ta ji wani abu game da kifin nan nata, amma ba ta samu bayani daga bakin kowa ba. Nan take ta shiga kukan takaici. Wannan ya sa ta yi wani siddabaru da ya ƙarar da ruwan garin, kowa ya rasa ko da ruwan wanke ido, balantana na wanka ko na girki. To amma akwai wani mutum ɗaya da Tasalla ke jin nauyi, kuma tana matuƙar ƙaunarsa. Sai aka turo mata shi domin ya roƙe ta ko za ta warware siddabarun da ta yi wanda ya sa suka rasa ruwan sha balantana na girki a faɗin wannan gari. Wannan mutumi yana zuwa ya tunkare ta sai ya ce, "Tasalla, Tasalla, ki ji tausayina, ki san min ruwa, ki ji tausayina, ki san min ruwa in sha." Tasalla tana jin haka sai ta mayar da jawabi tana tambaya, tana cewa, "Wane ne ke neman ruwa? Wane ne ke neman ruwan sha?" Sai mutumin nan ya ce, "Ni ne masoyinki, ni ne nake roƙon ruwa in sha." Wannan bayani bai sa Tasalla ta dawo daga tunanin da take yi wanda har zai kai ta ga warware siddabarun da ta yi ba. Tasalla ba ta amince ba, tana fushi a kan cinye mata kifi, saboda haka ta hana wannan mutumin ruwa. Magana ta koma fada, sai sarki ya yanke shawarar cewa zai tashi da shi da fadawansa su ɗunguma su je su roƙonta. Ai fa ba sarki ba, ko ma wane ne, Tasalla ta ƙi haƙura, domin kuwa sarki da fadawan nasa sun je ta ƙi sauraron su. Ba yadda ba su yi da ita ba, amma ta ƙi. Sai can sai aka yi tunani, aka ce ai mahaifiyarta na nan. Don haka abin da ya kamata shi ne a je a samu mahaifiyarta a tura ta ta je ta roƙe ta. Ba a yi ƙasa a gwiwa ba aka je aka samu mahaifiyar tata. Sai can mahaifiyar ta tashi ta je ita kaɗai ta roƙe ta ruwan sha. Kasancewar abin da ke tsakanin ɗa da mahaifi na ƙauna da soyayya da ake yi wa juna, ganin mahaifiyar tata sai ya sa ta daina fushi. Nan take ta warware siddabarun da ta yi, ruwa ya samu a ko'ina, ya wadata. Daga bisani mutanen garin suka zo suna ba Tasalla haƙuri, kuma suka amince lallai sun yi mata laifi da suka cinye mata kifi. Duk mutanen garin suka ɗauki alƙawari za su nemo mata wani kifin. Bayan 'yan watanni suka samo mata wani kifin. Sabon kifin yana da ruwan zinare, kamar dai wadda aka cinye mata. Wannan ya sa zaman lafiya tsakaninta da su ya tabbata. Kifin ya girma, kuma daga ƙarshe ya dinga hayayyafa Har dai kifin nan ya zama ya wadaci dukkanin mutanen wannan gari. To dama, ai ɗaukar abin wani ba da izininsa ba zalunci ne, kuma zalunci baya ɗorewa. Wannan kenan. Yara yara, tun da muna da sauran lokaci, bari mu ɗora da wannan tatsuniyar. Tatsuniyar tamu ta gaba tatsuniya ce akan Gizo da Kura. Gizo ne yana yawonsa sai ya tarar da tarin kashi a wani wuri. Bai tsaya ba, ya tsallake ya yi tafiyarsa. Jim kaɗan sai kura ta bi ta wurin, ita ma ta ga kashin. Ai fa tana gani ba ta wuce ta yi, sai ta kama da ci, kuma ta ji kashin a cewarta yana da daɗi. Jin haka sai ta ce lallai duk wanda ya yi wannan kashin namansa zai zama mai daɗin gaske. Nan fa ta yanke shawara akan sai ta gano wadda ya yi shi. Saboda haka ne ta hau wani kututturen ice ta shiga jira, ta daɗe amma ba ta ga kowa ba. Haka ta haƙura a cikin fushi ta kama hanyar barin wurin. Tana cikin tafiya sai ta ƙara ganin wani tarin kashin a ƙarƙashin wata bishiya. Wannan kashi ya tayar mata da kwaɗayi, nan take dai ta cinye shi sarai ta yi gaba. Sai kuma ta ga wani a gaba, shi ma ta cinye shi gabaki ɗaya. Haka dai ta dinga tarar da kashi tsibi-tsibi tana cinyewa, ba ta rage koda kaɗan. Amma har yanzu dai tana mamakin wanda ke yin sa. Saboda haka sai ta sake hawa wani kututture mai tudu tana jira. Nan ma dai ta gama jira ba ta ga kowa ba. Ganin haka sai ta sake dabara, ta tona rami ta shiga fako. Nan ma dai ta gama jira ba ta ga kowa ba. Daga nan sai ta buɗe bakinta, wai ko mai yin kashin ya zo ya shiga cikin bakinta ta cinye shi. Haka na ta gama wangalar da bakinta, ta jima bakinta a buɗe ba ta ga komai ba. A lokacin da bakin nata yake buɗe, Gizo yana saman bishiya sai ya ji kashi. Ai fa yana jin kashin nan sai ya yi mata, yana yi sai ya zarce cikin bakinta. Tana jin kashi a bakinta sai ta ɗaga kai sai ta ga ashe Gizo ne. Sai ta ce ai kuwa ko ina Gizo yake babu abin da zai raba ta da shi, sai ta kama shi. Kura dai ta ga gara ta ci gaba da fakon Gizo, sai ta sake hawa sama ta shiga jiran komawarsa. Shiru-shiru Gizo bai je ba, sai washegari ya sake zuba kashi, yana gama yi sai kura ta sauka ta yi kansa, ta kama shi ta riƙe gam. Sai ta tambaye shi inda yake samun naman da yake ci har kashin shi yake yin daɗi. Da fari dai Gizo ya ce ba zai gaya wa kura inda yake samun nama ba, saboda yana jin tsoron kada a kashe shi a fada. Kura ta ce, "Ko ka gaya mini ko kuma in kashe ka." Saboda tsoro, Gizo ya ce, "To, za mu yi alkawari a yau, wato zan gaya miki." Kura ta amince, suka kama hanya, Gizo ya kai ta inda yake samun nama. Da zuwansu wannan wuri, sai ya ce, "Buɗe, buɗe, buɗe." Sai wata ƙofa ta buɗe. Suka shiga, a ciki sai ga gwafanni da sanduna a kafe a rataye nama ba iyaka a jikinsu. Da shigarsu sai Gizo ya ce, "Rufe, rufe, rufe." Nan take sai wannan ƙofa ta rufe. Da yake masu tsaron ƙofar sun saba ganin Gizo, ba su hana su ba, kuma ba su nemi sanin ma abin da ya kawo su ba. Gizo ya kwaso nama da yawa ya ba kura ta ci ta yi guzurin wani mai yawa. Daga nan suka fita suka kama hanyar gida. Da dawowarsu gida, kura ta shiga tunanin komawa wurin naman nan ita kaɗai. Bayan kamar mako guda sai ta sami labarin sarki ya tafi rangadi, sai ta sami 'yan rakiya.
daga cikin danginta bisa cewa za su je ziyara ne. Suka kama hanya har suka isa inda suka je cin nama tare da Gizo. Ta yi irin maganar da ta ji Gizo ya yi, wanda ya ce, "Buɗe, buɗe," sai ƙofa ta buɗe. Suka shiga suka ci nama har suka ƙoshi, suka labci wanda za su tafi da shi gida, sun ga banza ta faɗi. Ba da daɗewa ba sarki ya dawo daga rangadi, ya tarar naman da ya yi tanadi ya ragu ƙwarai. Ya tambayi masu tsaro, amma suka kasa yin bayani mai gamsarwa. Sarki ya sa aka tara mutanen garin nan duka, ya yi alkawarin duk wadda ya gaya masa wanda ya sace masa nama, to zai aura masa ‘yarsa. Gizo ya san masu gadi za su iya tona masa asiri, sai ya ce ya san wadda ya yi wannan ɓarna. Fadawa suka ce to ya faɗa. Nan da nan ya nemi izini, aka ba shi domin ya je ya zo da wadda ya yi wannan ta'adi. Bai tsaya ko ina ba sai a ƙofar ramin kura. Da ya tambaya sai aka ce wai ta yi tafiya, ashe ɓoyewa ta yi. Sai ya ce kash, ashe ba za ta sami irin naman da sarki yake ba jama'arsa idan ya tara su a fada ba. Idan ta dawo a gaya mata ta je fada, sarki zai yi rabon nama mai yawa. Da jin haka sai kura ta fito daga inda ta ɓuya ta ce, "Gani, ina na je? Mu tafi in samu rabona." Gizo ya murmushi. Suka fita, ba su tsaya ko ina ba sai a fada gaban sarki. Da isarsu 'yan tsaron nama suka ce, "Ba shakka kura ce ta cinye naman sarki." Kafin ma ta farga tuni an hauta da bugu da aka kai ta ƙar, sai aka farke cikinta, hanji da tumbi da uwar kashi da dubura da hanta da huhu da zuciya da ƙashi duk suka zuba. Kura dai a taƙaice nan ta mutu. Sarki kuwa dama mai jan girmansa ne, nan take ya cika alƙawari, wato Gizo ya zama surukinsa. Suka yi zamansu lafiya, ƙurungus kan kusu. To dama ai kwaɗayi mabuɗin wahala ne. A madadin cibiyar Dr. Bukar Usman wacce ta wallafa wannan littafi, sai jami'in da ya haɗa mana sautin shirin Abubakar Abdulaziz. Ni Aminu Jibril Gwadabe ke mana fatan alkhairi. Yara yara!
Iye iye!
Gata nan, gata nan ku.
Tazo mu ji ta.
Gata gata nan ku. Ta zo, ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo, ta zo mu ji ta.
Shirin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ce a kan dila da zomo. Wata rana Dila ya haɗu da akuya. Bayan sun gaisa sai Dila ya tambayi akuya ko za ta ba shi ɗaya daga cikin ‘ya'yanta su je bakin kogi shan ruwa. Akuya ba ta damu ba sai ta amince, amma fa a bisa sharaɗi. Sharaɗin kuwa shi ne, tana so Dila ya lura da ‘yarta sosai kar wani mugun abu ya same ta. Shi kuma Dila sai ya ce, "Haba, ya za a yi wani abu ma ya zo ya same ta? Kada ki damu, na amince." Da Dila da ‘yar akuya dai ga su nan sun kama hanya har zuwa bakin rafi. Suna zuwa sai suka tarar wuta na ci a wani rami da ke kusa da kogin. Tun da ‘yar akuya ba ta da cikakken wayo, sai Dila ya ce mata shi zai shiga ruwa, ita kuma ‘yar akuya ta shiga ramin da wutan nan ke ci. Allah sarki! ‘Yar akuya ba ta san abin da zai cutar da ita ba. Sai ta bi maganar da Dila ya yi ta shiga ramin nan. Wuta kuwa ya cinye ta. Dila na cikin ruwa yana wanka. Bayan ya gama sai ya zaro naman ‘yar akuyar daga ramin ya cinye.
Ya kama hanya, bai tsaya ko'ina ba sai a gidan akuya. Yana shiga, abinka ga munafiki, sai ya fashe da kuka. Ya ce mata ai ruwa ya cinye mata ‘ya. Akuya ta yi baƙin ciki, har ƙarshe dai ta haƙura, amma abin ya mata ciwo. Daga nan Dila ya tafi wurin zomo, ya nemi a ba shi ɗaya daga cikin ‘ya'yansu domin su je su rafi. Wato Dila ya yi na farko ya ji daɗi. Nan ma zomo bai yi musu ba, aka amince, amma a bisa sharaɗin cewa idan ɗan zomo ya je rafi zai dawo da kifi mai yawa. Dila ya ce, "Haba, wannan ai sai kun ture." Da Dila da ɗan zomo suka je bakin ruwa, suka shiga, Dila ya yi ta iyo, amma ɗan zomo da bai iya ruwa ba, ya tsuguna yana kallo. Jim kaɗan Dila ya sa shi ya shiga ramin da ke can gefen rafin, wato wuta ne ke ci a ciki. Sai dai a wannan karon wayon Dila bai yi aiki ba, domin ɗan zomo ya ƙi shiga ramin. Maimakon ya shiga, sai ya tuɓe takalmansa, ya jefa su a ciki, ya koma gefe ya ɓuya. Dila kuwa sai ya shiga murna, yana zaton ɗan zomo ma ya yi irin na ‘yar akuya. Da Dila ya gama iyo, sai ya zaro takalmin nan na ɗan zomo da ya sha wuta ya soyu, sai ya cinye, yana tunanin cewar ai ɗan zomo ne. Ya sha ruwa, ya kama hanya ya tafi gida, tsammani yake naman ɗan zomo ya cinye. Dila bai sani ba cewa ɗan zomo ya ɓoye a cikin jakarsa. Saboda haka a lokacin da Dila ke kan hanyar komawa gida, sai ɗan zomo ya kama waƙa yana cewa, "Dila ashe kai wawa ne, Dila ashe kai wawa ne, ka cinye takalmina, tsammanin ka wai ni ne." Da Dila ya ji waƙa sai ya ce, "A'a, ke jakata, ashe kin iya waƙa haka?" Bai tsaya ko ina ba har sai da ya isa gidan zomo. Ya je yana kuka sharaf-sharaf. Hawaye sun cika masa fuska kamar abin tausayi. Amma tun kafin ya yi wa iyayen ɗan zomo ƙaryan kogi ya cinye musu ɗa, sai ɗan zomo ya yi farat ya fito daga cikin jakar. Tun kafin Dila ya ce wa uwar zomo ɗanta ya mutu a ruwa, sai ɗan zomo ya ce ƙarya yake, ya ce kogi ya tafi da ni. Abin da ya gaya mini shi ne in faɗa cikin wuta don wutar ta ƙone ni, wai shi zai yi iyo. Dabara na yi na tsira daga sharrinsa, domin da na shiga ramin, to da wuta ta cinye ni, ya samu nama kenan. Maimakon in faɗa wutar, in ji ɗan zomo, shi ne sai na jefa takalma na, shi kuwa yana fitowa daga iyo sai ya cinye takalman da suka sha wuta. Tunanin shi wai ni ne, to bai yi sa'a ba. Mugun nufinsa ya ci tura. Nan take sai ɗan zomo ya kawo shawarar cewa lallai ne su shaidawa sarkinsu saboda abin da ya faru da ‘yar akuya, haka ya kusa faruwa da ni. Da suka kai ƙara, sarki ya ba da umarni cewa dogarawa su kama Dila su je su fille masa kai a bayan gari. Haka kuwa aka yi, ƙurungus kan kusu. To ai dama ba a rama kirki da mugunta. Yara yara, tunda muna da sauran lokaci, bari mu ɗora da wannan tatsuniyar. Tatsuniyar tamu ta gaba tatsuniya ce akan wata yarinya mai suna Kanta da mugayen abokananta. Akwai wasu ‘yan mata su 12 ƙawaye, a cikinsu har da wata ‘yar sarki mai suna Kanta. Ita kaɗai ce a wajen mahaifiyarta, ita ce kuma ta fi kyau tsakanin duk ‘yan matan garin.
Kowane saurayi a garin yana so ya aure ta, amma ta ƙi. A cikin waɗanda suke son ta har da wani maciji wanda ke zaune a cikin kogin da ke kusa da ƙauyen. Sauran 'yan matan nan suna kishin Kanta saboda farin jininta da kyawunta. Saboda haka suka haɗa baki cewa za su ja ta zuwa kogin nan domin su hallaka ta. Mahaifiyar Kanta dai ta gane dukkanin irin ƙulle-ƙullen da 'yan matan nan suke yi game da 'yarta. Saboda haka ta yi ta ƙoƙari ta kare ta. Duk lokacin da 'yan matan nan suka zo neman Kanta, sai ta ce ba ta nan. Wata rana tsautsayi, uwar Kanta ta tafi wata unguwa ziyara. Ganin haka, 'yan matan nan suka je har cikin gidan sarki, suka ja hankalin Kanta har ta amince za ta bi su kogin nan. Ta bi su, amma da nufin kamun kifi. Da suka isa kogin nan, sai suka ga wani mangwaro mai 'ya'ya, kuma suka yanke shawarar za su hau domin su tsinki na sha. Kanta ta ƙi hawa, amma suka matsa mata har dai ta hau. Kowaccensu ta roƙi Kanta da ta tsinko mata mangwaro guda ɗaya. Macijin nan da ke nan ya ji hayaniya ta yi yawa, sai ya fito. Ai fa fitowan shi ke da wuya, ya nufi inda 'yan matan nan suke. Da suka gan shi suka ruɗe, suka gudu, suka bar Kanta a sama. Macijin ya ɗaga kai, ya hango mace a sama, ya hau itacen nan ya same ta. Can daga baya 'yan matan nan suka komo wajenta domin ganin halin da take ciki. Da suka iso sai suka kama waƙa suna cewa, "Kai macijin nan, dan Allah ka sassauta wa Kanta, kai macijin nan, dan Allah ka sassauta wa Kanta." Kanta kuwa sai hankalinta ya tashi. Da mahaifiyar Kanta ta dawo cikin gida, ba ta ga Kanta a gida ba. Sai ta shiga nemanta, ta shiga nan, ta shiga can, har dare ya yi ba ta ganta ba. Ƙawayen Kanta kuwa suka koma gida dab da almuru, suka baro Kanta a mangwaro bakin kogi. Allah da ikonsa, sai ga wani ɗan tsuntsu fari ya zo ya sauka kusa da Kanta. Sai ta roƙe shi ta ce, "Kai ɗan farin tsuntsun nan, don Allah ka taimake ni ka kai saƙo ga iyayena. Babana shi ne sarkin garin nan, ka gaya musu cewa ina cikin matsala. Ƙawayena duk sun gudu sun bar ni da wani maciji wadda yake so ya haɗiye ni. Ina nema su kawo mini gudunmawa da wuri don su kuɓutar da ni daga wannan matsala." Ɗan tsuntsu yana jin haka sai ya ce ya yarda. Ya tashi bai tsaya ko ina ba sai fadan sarki. Da ya isa gaban sarki sai ya ce, "Ranka ya daɗe mai martaba, na zo ne in baka wani saƙo daga ‘yarka." Sarki na jin haka sai mamaki ya kama sarki da matarsa. A gigice sarki ya ce da ɗan tsuntsu, "Yi maza ka gaya mani kowane irin saƙo ne." Ɗan tsuntsu ya ce, "Mai martaba, ‘yarka ce tana can a dogon daji, tana kan wata babbar bishiyar mangwaro, kuma wani babban maciji ya kusa haɗiye ta." Da jin haka, ba tare da wani ɓata lokaci ba, sarki ya tattara dogarawansa suka tafi. Ɗan tsuntsu na nuna musu hanya. Suna isa sai suka tarar macijin nan ya fara barci. Ba tare da yin wani motsi da zai farkar da maciji ba, suka ce ɗan tsuntsu ya yi ƙoƙari ya goyo Kanta, ya sauko da ita. Ɗan tsuntsu ya je wajen Kanta ya gaya mata zai goya ta. Ya juya ya ba ta baya ta ɗare, ya tashi fir yana nishi, da ƙyar ya kai ta fada. Dogarai suka sulale suka bar maciji na barci, suka isa fada lafiya. Washe gari sarki ya sa aka kirawo dukkanin ƙawayen 'yarsa suka zo fada.
Da aka bayyana duk abubuwan da suka faru, sai ƙawayen Kanta suka tuba, ba za su sake yin irin wannan abu ba har abada. Suka roƙi sarki ya yafe musu, sarki ya yarda, ya yi musu afuwa, ya kuma sa wasu samari suka aure su. Aka yi babban biki a fadar sarki. Har yanzu waɗanda suka san an yi wannan biki sukan ce ba su taɓa ganin biki mai armashi da ƙayatarwa kamar sa ba. Amma fa wani abu shi ne, duk da shagalin da aka yi lokacin bikin nan cikin farin ciki, sarki bai huce baki ɗaya ba, sai da ya sa aka je aka kashe macijin nan. Zaratan da suka kashe macijin nan suka ɗauko mushensa suka kai fada. Maciji ne mai tsawon gaske, kuma ba wanda ya taɓa ganin irinsa a ƙauyen. An ce ya halaka wasu daga cikin zaratan da sarki ya tura su kashe shi. Sarki ya yi wa 'yan uwan waɗanda suka mutu wajen kashe macijin nan alkhairi, kuma waɗanda suka dawo lafiya daga cikinsu ya yi wa kowannensu aure. Mutanen garin kan yi bikin tunawa da waɗanda suka rasu saboda bajintar da suka yi. Ƙurungus kan kusu. To dama, ai ya kamata mutum ya riƙa sauraron gargaɗin iyaye, saboda rashin yin haka kan haifar da tsautsayi. Da fatan yara-yara kuna ilmanta da waɗannan tatsuniyoyi. A madadin cibiyar Dr. Bukar Usman wacce ta wallafa wannan littafi, sai jami'in da ya haɗa mana sautin shirin Abubakar Abdulaziz. Ni Aminu Jibril Gwadabe ke mana fatan alkhairi.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Yara yara.
Iye iye.
Gata nan, gata nan ku.
Ta zo mu ji ta.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Shirin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ce akan wani garin da babu maza sai mata. An yi wani gari da duk mazaunansa mata ne zalla, wato ba wani namiji ko ɗaya a cikinsu. Su matan a kullum sukan tafi rafi su yi wanka, su komo, su kuma ɗauko ruwa. Ana nan sai wani mutum daga wani gari mai nisa ya ji labarin wannan ƙauye, ya ɗauki aniyar kama hanya da nufin sai ya je wannan gari mai ban mamaki. Ya yi tafiya mai nisan gaske a cikin ƙurƙurmin daji kafin ya isa. Da zuwansa sai ya hangi wasu mata kyawawa suna wanka a rafi. Ya matsa har kusa da su. Ya gama kallonsu sarai ba tare da sun gan shi ba. Da ya tabbatar da cewar ba su gan shi ba, sai ya kwashe kayansu da ke dab da bakin kogin nan, ya hau kan bishiya ya ɓuya. Can sai matan nan suka gama wanka, suka fito, sai suka ga babu suturarsu. Suka duba nan, suka duba can, suka ga ba su ga kowa ba. Suna ta mamakin abin da ya faru. Wasu suna cewa ko aljanu ne. Can dai sai wata daga cikinsu ta leƙa sama wata bishiya, sai ta ga mutum. Ita ce kuma ta fi dukkanin sauran 'yan matan nan kyau. Shi kuma mutumin dama ɗan saurayi ne kyakkyawan gaske. Daga nan sai matan nan suka kama waƙa suna cewa, Kai saurayin nan, kai saurayin nan, ka ji kunyar mu ka dawo mana da kayanmu. Nan da nan ya mayar musu da kayansu, amma banda na wancan yarinyar wacce ta fi kowa kyau. Ya ce zai ba ta kayanta, amma sai idan ta yi masa waƙa mai daɗi kuma ta ambaci sunansa. Sai ta yarda ta rera waƙar mai daɗi, sai dai ba ta ambaci sunan ba, sakamakon ba ta sani ba. Shi kuwa ya ƙi ba ta kayan, yana ta ja mata rai har rana ta kusa faɗuwa. Da mahaifiyarta ta ji shiru ba ta dawo ba, sai ta aiki ƙanwarta nemanta. Ƙanwar na zuwa bakin ruwa sai ta tarar da yayarta babu kaya a jikinta. Tana ganin ƙanwar sai ta ce, "Akwai wani kyakkyawan saurayi a wurin nan wanda ya riƙe kayana, ya ce ba zai bani ba sai na ambaci sunansa." To dama ƙanwar hatsabibiya ce, sai ta yi wani siddabaru irin nata, ta ji kurum kamar daga sama an gaya mata sunan saurayin. Nan take ta sanar da yayarta, ta ce kuma ta yi waƙar ta faɗi sunan da ta gaya mata, za ta ga abin mamaki. Da ta yi haka sai saurayin nan ya sauko ya mayar mata da kayanta, ya sauko daga kan bishiyar ya ɗora ta a kan doki da ita da ƙanwar tata. Ya karya linzami, ba su tsaya ko'ina ba sai a ƙofar gidansu yarinyar nan. Gyatumarsu da maƙwabta suka yi ta mamakin ganin namiji a wannan gari, saboda su duk tsawon rayuwarsu ba wanda ya taɓa ganin namiji a wannan gari. Ba tare da ɓata lokaci ba mutumin nan ya nemi yarinyar nan da aure, aka kuma ba shi. Aka yi aure, babban biki mai ƙayatarwa. Bayan can ya sami wuri ya yi gini, ya gina kyakkyawan gida a cikin garin. Shi da matarsa suka zama abin kallo, aka koma ba a zancen komai sai nasu. Bayan 'yan shekaru suka haifi 'ya'ya biyu maza. Wata rana mutumin nan ya ce zai je ganin gida, amma tare da ɗaya daga cikin 'ya'yansa. Uwar gida ta amince, ta ce a dawo lafiya. Suka je suka komo. Bayan an kwana biyu, mutumin nan ya sake cewa zai kai ziyara garinsu, amma fa a wannan lokacin yana so ne ya je tare da 'ya'yan nan nasu duka guda biyu domin ya nuna wa danginsa su baki ɗaya. Wannan buƙata ta wannan mutumi ta tayar da hankalin dukkanin matan garin, amma mahaifiyar yaran ta dage akan cewa a bar mijin nan ya yi hakan, tunda dai ai ya taɓa zuwa ya dawo. Da mutumin nan ya je garinsu, ai fa an aiki bawa garinsu, sai ya yi zamansa, bai koma ba. Matar ta yi ta kuka saboda rashin ganin 'ya'yanta. Bugu da ƙari ma mutumin nan daga ƙarshe sai ya aiko mata da saƙon ya sake ta. Bayan wani lokaci Allah sai ya share mata hawaye saboda wani ɗan sarki daga wata ƙasa ya je shi garin saboda kyawunta ga sauran 'yan mata, amma dai ya neme ta da aure. Ta yarda, aka ɗaura musu aure, aka yi babban biki. Suna nan zaune har ɗan sarki ya gaji sarautar gidansu. Ba a jima ba shi ma ya rasu, ɗan da suka haifa da matar ya gaje shi. Ita kuma Allah ya ba ta tsawon rai, ta zauna tare da ɗanta cikin ni'ima. Waɗancan 'ya'yan nata na farko su ma sun zo sun girma, suka matsa wa mahaifinsu ya bar su suna zuwa akai-akai, suna gaishe su ana musu alfarma. Ƙurungus kan kusu. To dama, ai mai haƙuri yakan dafa dutse. Wani hani ga Allah baiwa ne. Yara yara, wannan kenan. To amma tunda muna da sauran lokaci, bari mu ɗora da wannan tatsuniyar. Tatsuniyar tamu ta gaba tatsuniya ce akan 'yan matan garin Fangama. Wata rana 'yan matan Fangama Suka shirya za su biki a wani gari da ke kusa da su. Dabarar zuwansu ita ce ko sa yi dace kowaccensu ta samu manemi, wata rana su ma a yi nasu bikin. Kowace dai ta ci ado abin gwanin ban sha'awa, amma kafin su tafi sai dukansu suka fita bayan gari domin kowacce ta tsinkowa mahaifiyarta goruba. Dukkaninsu sun samo goruba in ban da ɗaya daga cikinsu, ita ta nema, ta rasa. Shi ne bayan sun komo gida sai mahaifiyarta ta ce ai fa a tabbau ta koma sai ta samo, in ba haka ba kuwa babu ita babu tafiya. Ta rasa yadda za ta yi don ƙawayenta sun shirya za su tafi su bar ta. Haka dai ta jure ta koma wurin bishiyar nan na goruba, ta roƙe ta, ta ce bishiyar nan ta taimaka. Sai bishiyar nan ta tambaye ta, ta ce me za ki da goruba idan na baki? Yarinyar nan ta ce zan kai wa mahaifiyata ce saboda ta bani kayan da zan je biki. Ƙawayena sun riga sun tafi. Da jin haka sai bishiyar nan ta ce ba zan baki goruba ba, sai dai ki roƙi girgije ya sako da ruwa, idan na sha sai in zuba 'ya'yan da za ki ɗiba. Yarinya ta ce to, ta durƙusa ta roƙi Ubangiji ya sauko da ruwa. Bayan wani ɗan lokaci kuwa sai aka kece da ruwa mai ɗimbin yawa. Goruba ta yi ‘ya'ya, yarinya ta tsinka ta kai wa gyatumarta. Nan da nan uwar wannan yarinya ta kawo kayan kwalliya da na alatu masu kyan gaske ta ba ‘yarta, amma kuma tuni ƙawayenta cikin gaggawa sun tafi, sun bar ta a baya. Da yake tana cikin ɗoki ba tare da kasala ba ta kama hanya ita kaɗai har ta isa wurin bikin. Ta tarar ƙawayenta ba su jima ma da zuwa ba. Samari kuwa sun cika wurin saboda iyayen ma'auratan sun gayyato mutane da yawa. Aka yi ta shagali suka ɗirka rawa har suka gaji. Can a lokacin tsarince sai wani saurayi kyakkyawa wanda ke tashen samu ya kira ta. Suka yi taɗi, ya yaba da halinta. Daga nan suka shirya aure. Da ta koma gida ta sanar da iyayenta, shi ma ya turo magabatansa. A taƙaice dai aka ba shi ita, suka yi aure. Sauran ƙawayenta ma daga baya Allah ya ji kukansu. Ɗaya bayan ɗaya suka samu mazaje, kowacce ta shiga ɗakin miji. Yanzu haka suna can har sun fara hayayyafa, kowacce ta zauna lafiya da mijinta. Kuma wani abin ban sha'awa shi ne har yanzu suna ƙawance da junansu. To ai dama mai nema yana tare da samu. Ƙurungus kan kusu. Yara yara, da fatan kuna biye da mu a cikin waɗannan tatsuniyoyi. Kuma a madadin cibiyar Dr. Bukar Usman wacce ta wallafa wannan littafi, sai jami'in da ya haɗa mana sautin shirin Abdulaziz Abubakar. Ni Aminu Jibril Gwadabe ke mana fatan alkhairi.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Yara yara,
Iye iye.
Gata nan gata nan ku.
Tazo mu ji ta.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Shirin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ce akan wata jika da kakarta. A can wani ɗan ƙauye da ke kusa da gulbin Tantabaru, an yi wata yarinya da ke zaune tare da kakarta. Ran nan yarinyar nan tana shara sai ta tsinci kurkunu.
Ta baiwa kakarta ta ajiye mata. Da ta gama sharar sai ta je wurin kakar tata ta tambaye ta, ta ce, "Kaka, ina kurkununa?" Kakar nan ta dubi jikanta, ta mayar mata da amsar cewar, "Ai na cinye ta, jikalle." Da jin wannan amsa sai yarinya ta fusata, ta ƙurawa kakarta ido ta ce, "A gaskiya kaka, ban yarda ba." Daga nan wannan jika ta ɗauki buta, ta cika ta da ruwa, ta kama wata kuka ta haye, ta yi zamanta da niyyar ba saukowa. Da kakarta ta ga ya kamata a ce ta sauko ta ci abinci, sai ta je kiranta. Yarinyar nan abu kamar wasa, sai ta ƙi saukowa. Kakar sai ta yanke hukuncin kiran maƙwabta da sauran ƙawayen jikan nata domin su sa baki ko ta sauko. Amma ina, abu ya faskara. Sai ta ce da wasu 'yan samari, "Don Allah ku taimaka ku sare mini kukar nan, tunda jikata ta ƙi saukowa." Samari suka yarda, suka ɗebo gatura daga gidajensu, kowa ya yi ɗamara, suka fara saran wannan kuka. Suna sara suna waƙar aikin gayya, wannan ya sara idan ya gaji ya ba wancan ya karɓa. Da haka da haka har suka ci ƙarfin kaurin wannan bishiya. Can da kuka ta nuna layin faɗuwa, sai kawai aka ga yarinya ta fara rikiɗa har ta zama kurkunu. A halin haka sai ta haifi 'ya'ya da yawa, kuma nan take ta sake rikiɗa ta koma mutum a kan bishiyar. Kowa ya buɗe baki sai kallon abin al'ajabi yake yi. Sai ta ce da kakarta da sauran mutanen, "Ga kurkunu nan da yawa, ku ci ku ƙoshi, amma ki rage mini guda ɗaya kawai. Daga nan sai ki koma gida, zan sauko." Da kowa ya bar wurin sai yarinyar nan ta sauko ta kama hanya. Tana isa gida sai ta yi wa kakarta bayanin cewa aljanun da ke zaune a kukar nan ne suka hana a sare ta, saboda haka ne ma suka rikiɗar da ni har na haifi kurkunu domin ki dawo min da shi a ƙyale musu gidansu. Kuma sun ce in gaya miki, ki gaya wa mai gari kada a sake ƙoƙarin sare wannan kukar. Kakar yarinyar nan ta yi mamakin wannan bayani kuma ba ta yi nawa ba. Ta je ta sanar da mai gari saƙon da aljanu suka aiko ta hannun jikarta. Shi ma mai gari ya sa aka sanar da jama'a cewa kada wani ya kuskura ya sare kukar nan domin gidan mutanen ɓoye ne, abokan zaman lafiyarsu. Ƙurungus kan kusu. Yara yara, ku biyo mu, mu ɗora da wannan tatsuniyar. Tatsuniyar tamu ta gaba tatsuniya ce akan zinare baƙin kwano. Wani mutum ne yana zaune da matarsa a cikin talauci a cikin wani ɗan ƙauye, babu abincin yau balantana na gobe. Wata rana sai ya je gona ya ga wata busasshiyar bishiya. Ya hau ya fara sara da gatarinsa domin neman abin zaman gari. To akwai wani dutse mai kogo kusa da gonar, sai kwatsam ga wasu mutane su 12 riƙe da kwari da baka sun fito daga ciki. Da fitowarsu sai suka zauna suka ci abinci suka tafi. Amma kafin su bar wurin sai da suka faɗi wani abu kamar haka: "Kajal sum sum, kajal sum sum." Da faɗin haka sai mutumin nan ya ga ƙofar dutsen nan ta rufe. Sai dai ya ga kamar ɗaya daga cikinsu ya manta da wani abu, sai ya ce, "Buɗe sum sum, buɗe sum sum." Sai ƙofar kogon nan ta buɗe. Ya shiga ya ɗauko wata batta daga ciki ya fita suka kama hanyarsu. Bayan sun tafi sai mutumin nan Ya matsa kusa da wannan dutsen domin ya kashe ƙwarƙwatan ido. To tun da ya ji abin da suka faɗa, sai shi ma ya faɗa, ƙofar kogon nan kuwa ya buɗe. Sai ga ruwa. Ya sake cewa kajal sum sum, wata ƙofar ta sake buɗewa. To amma fa sai ya ga wuta. Bai ji tsoro ba, bai fasa ba, sai ya sake faɗa, wata ƙofar ta sake buɗewa. Amma a wannan wuri sai ya ga kawai kayan ƙyalƙyali irin na zinariya, ga kuma tarin zinariyar mai ɗimbin yawa, abin gwanin ban mamaki har ma da tsoro. Can gefe kuma tarin azurfa ne kamar ba iyaka, ga kuma kuɗi a wani ɓangaren kamar duk kuɗin duniya ne baki ɗaya aka tara a can saboda yawansu. Mutumin nan ya shiga ɗiban dukiya iya yadda zai iya ɗauka, ya ɗora a kansa, yana riƙe da gatarinsa, ya kama hanyar gida. Amma fa duk sai da ya tabbatar ya rufe duk ƙofofin kogon nan da ya buɗe. Yana isa gida, matarsa ta tarye shi da murna kamar yadda takan yi a kullum idan ya je neman abinci ya dawo. Mutumin nan da gaggawa kuma a cikin murna ya nuna wa matarsa zinare da kuɗi da azurfar da ya samo. Matar kuma a guje ta je ta aro ma'auni a wajen maƙwabta, suka auna zinaren. Ba da saninsu ba, ashe akwai ɗan guntun zinaren ya maƙale a ma'aunin da suka mayar waɗanda suka aro. Masu ma'auni suka ajiye har dare ya yi. Can cikin dare sai ga wani abu ya haske masu ɗaki. Suka yi ta mamaki. Da gari ya waye suka shiga bincike, suka gano ashe zinari ne a jikin ma'aunin da maƙwabta suka ara da maraice. Daga nan suka aiki ɗansu ya je ya tambayi mutumin inda ya samo zinariya. Ya dai matsawa mutumin nan sai da ya nuna masa inda ya samo domin shi ma ya je ya ɗebo. A kan tilas mutumin nan ya tasa ƙeyarsa suka tafi. Da suka isa sai mutumin nan ya gaya wa maƙwabcinsa abin da yake cewa ƙofofin nan su buɗe. Daga nan fa sai ya tafi gida abinsa. Maƙwabci ya faɗi abin da mutumin nan ya gaya masa, sai nan take ƙofofi suka buɗe. Sai ga dukiya kamar tafi wadda mutumin nan na farko ya fara gani jiya. Maƙwabci ya labci dukiya iyakar son ransa. To amma fa ya zo fita sai ya rikici. Ya rasa abin da zai faɗa ƙofofin nan su buɗe ya fita. Jim kaɗan sai mutanen nan 12 suka dawo daga inda suka je, suka shiga kogon, sai kawai suka tarar da maƙwabci a ciki. Ganin ya kwashi tarin dukiya ba tare da izininsu ba, sai suka kama shi suka yanka, suka ajiye gawarsa a gefe. Washe gari da mutumin nan ya ji ana cewa maƙwabcinsa bai dawo gida ba, sai ya koma dajin nan ya jira sai da mutanen nan suka fito suka tafi, ya je ya buɗe kogo ya shiga. Da shigarsa sai ya tarar da gawar maƙwabcinsa a gefe. Mutanen nan sun yanka shi gunduwa-gunduwa. Ya tattara gaɓoɓinsa ya zuba a mangala ya kama hanyar gida. Sai ya ɗebi zinariya ya je wurin shugaban dogarai. Ya ce da shi, "Ɓarayi sun tare mu a hanya har suka kashe mini ɗan uwa. Saboda haka, don Allah ga ladan zinariya nan ka haɗe min shi domin a rufe shi a haɗe." Sarkin dogarai ya haɗa mutum, amma tun kafin a ɗauke shi a tafi da shi wurin binnewa, sai mutanen kogo suka je gidan mai martaba sarki suka ce, "Wani mutum ya sayi saniyarmu bai biya ba, amma ya mutu an kawo gawarsa gidan sarkin dogarai." Sarki ya bincike ya tabbatar da haka, aka kawo gawar suka ce a ba su. To dama hikimarsu a ba su gawar ne domin su je su cinye. Sarki da ya fahimta sai ya hana. Ya sa sarkin dogarai ya ba mutumin nan Wanda ya kawo wannan gawar ya je shi domin ya binne ta. Mutanen kogo suka haƙura, shi kuwa matalaucin nan da ya samu dukiya dare ɗaya, ya yi ta cin duniyarsa da shi da matarsa, amma kuma duk sanda ya ga matalauta yakan taimake su da kuɗi da abinci da jari domin su yi sana'a. Sai ma mutanen ƙauyen nasu suka dinga kiransa da suna Mai Sa'a. Ƙurungus kan kusu. Yara yara, da fatan an ilmanta da wannan tatsuniya. Don dai mahaƙurci ai mawadaci ne. A madadin cibiyar Dr. Bukar Usman wacce ta wallafa wannan littafi, sai jami'in da ya haɗa mana sautin shirin Abubakar Abdulaziz. Ni Aminu Jibril Gwadabe ke mana fatan alkhairi.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Yara yara.
Iye iye.
Gata nan gata nan ku.
Tazo mu ji ta.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Shirin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ce akan Dawi mai turmi. A can wata 'yar unguwa da ke dab da wani tsauni, an yi wasu 'yan biyu, Awa da Dawi. Tun suna yara mahaifiyarsu ta rasu, suka ci gaba da taimakon juna. To amma shi Dawi hatsabibin yaro ne, kuma duk sanda 'yar uwarsa Awa ta dafa abinci sai ya cinye. Kullum ana haka har ta kai ga sai ta tona rami domin ta riƙa ɓoye rabonta na abincin. Amma fa sai ya tona ya cinye. Wata rana Dawi ya ce da Awa, "Ni fa na gaji da zaman garin nan, ina so ki goya ni mu yi ƙaura mu je mu mu zauna a wani gari, inda za mu sami kwanciyar hankali." Bayan Awa ta yi ɗan tunani, sai ta amince ta goya shi kuma suka ɗauki 'yan komatsansu a ka suka kama hanya. Suna cikin tafiya sai Awa ta ce, "Na ga inda za mu tafi yana da nisa, kuma ga shi ina jin yunwa." Can suna tafiya sai Awa ta hango wani ɗaki a gefen hanya, ya ce su shiga ciki. Da suka shiga sai suka tarar da abinci a ciki. Dawi ya ce, "To gashi Ubangiji ya ji kukanmu, ai sai mu ci." Ba da wata wata ba sai Awa ta yarda suka cinye abincin nan duka, duk da yake ba su san mai shi ba. Suka sha ruwa, suka sake kama hanya. Suna tafiya har suka isa wani gari. Dawi ya ce, "Albishirinki, ni fa ina da wata dabara." Awa ta ce, "Kawo ta mu gani." Sai kawai Dawi ya tara yaran garin nan ya ce shi fa ɗan dabo ne, kuma zai yi wasanni iri-iri domin ya ɗebe musu kewa. Daga nan sai ya ce a kawo turmi domin ya yi musu wasan daka na mutum irin yadda ake yi a garinsu. Dawi ya fara shiga turmi bayan sun kawo masa, ya ce yaran nan su daka shi. Yara suka daka shi kuma ya fito jikin shi lafiya ƙalau. Wani daga cikin yaran nan ma sai ya shiga, aka daka shi, amma sai yaron nan ya fito jikinsa jina-jina. Da yaran nan suka ga haka, sai wasu daga cikinsu suka tsere, sauran da suka tsaya kuwa sai suka riƙa shiga turmin nan ɗaya bayan ɗaya, ana daka su, suna fita jiki a kumbure. Da mutanen garin nan suka ga abin da ke faruwa da 'ya'yansu, haushi ya kama su, suka yi ca a kan Awa da Dawi. Dawi ya ce da su, "Don Allah ku dakata, idan kun yi haƙuri za ku ga abin mamaki." Mutanen suka tsaya suna jira su ga abin da Dawi zai yi.
Sai ya yi wani irin siddabaru na hatsabiban yara. Nan take duk yaran da aka yi wa rauni a turmin nan suka warke sarai. Mamaki ya kama jama'a, suka ce sai shi da Awa sun zauna a wannan gari, tunda dai suna da abin mamaki ga asiri kala-kala irin wannan. Suka amince suka zauna a garin. Dawi da Awa suka girma, ya zama sadaukin matashi. Awa kuma ta zama kyakkyawar mace, son kowa. Dawi ya kama noma da farauta. Ya tara dukiya mai yawa kamar ba maraya ba, ita kuma ta zauna da shi suna cin duniyarsu. Mutanen gari suka yi wa Dawi laƙani da Dawi mai turmi, shi kuma yakan ce idan da mai son a daka shi ya zo, duk sanda ya faɗi haka sai a bushe da dariya. Labarinsa ya bazu a duniya, shi ya sa ma kuke jin ɗuriyarsa a Taskar Tatsuniyoyi. Ƙurungus kan kusu. Wannan kenan. Dama ai maza irin gujiya ne, sai an fasa akan san na ƙwarai. Yara yara, tunda muna da sauran lokaci, bari mu ɗora da wannan tatsuniyar. Tatsuniyar tamu ta gaba tatsuniya ce akan Furera da Gungume. Akwai wata yarinya sunanta Furera. Wata rana ita da ƙawayenta suka je daji neman itace. Sai ta ga wani gungume ta ce za ta ɗauka, amma suka hana ta. Ta kafe a tafau ita sai ta ɗauka, ta ɗauka ta tafi da shi gidansu. Ya zamana a gidan suna da dabbobi da yawa, kamar shanu da tumaki da awaki da jakai, kai har ma da alfadari. Furera ta ajiye gungume a tsakar gida. Can sai gungumen nan ya kama waƙa yana cewa, "Nama Furera, nama in ci, nama Furera, nama in ci." Wannan abu ya ba Furera mamaki matuƙa. Sai ta je ta yi wa babanta irin waƙar da gungumen nan ke yi. Sai mahaifin nan nata ya ce, "To ki bashi kaza ya ci mana." Furera ta kama kaza ta ba gungume. Da aka ɗan jima sai gungumen nan ya sake komawa kan waƙar nan tasa. Yana cewa, "Nama Furera, nama in ci, nama Furera, nama in ci." Furera ta sake garzayawa wajen mahaifinta ta ce, "Baba, baba, kaga gungumen nan fa ya sake cewa in bashi nama." Mahaifinta ya ce, "To ki bashi akuya." Furera ta yanka akuya ta bashi, ya lanƙwame nan take. Da haka ɗaya bayan ɗaya har dabbobin gidan nan suka ƙare. Iyayen Furera kuwa suka gudu don kada gungumen nan ya ce zai cinye su. Gungume kuma ya sake waƙar neman nama, amma ba sauran dabbobi a gidan sai Furera. Ta rasa yadda za ta yi, gungume kuwa maitarsa ta motsa, sai kawai ya yi birgima har zuwa inda Furera take, ya harɗe ta ya cinye. Ƙurungus kan kusu. Yara yara, da fatan kuna biye da mu a cikin waɗannan tatsuniyoyi. A madadin cibiyar Dr. Bukar Usman wacce ta wallafa wannan littafi, sai jami'in da ya haɗa mana sautin shirin Abubakar Abdulaziz. Ni Aminu Jibril Gwadabe Kuriga ke cewa saduwan alkhairi.
Gata